Rana ta yi.
Malam, ƙawarta ce ta zo 'yan nan makwabta ta kawo katin gayyata. Ni kuma dan na ga tare suke zuwa Islamiyya sai na yi na'am.
Ni ma fitowar da ne so nake in je gurin yaron nan mai POS dan ya duba min ya ga ko fansho na ya shigo.
Kin ga, saurara, zo ki ɗauki bokiti ki zo ki ɗebo ruwa ki zo ki wanki, sannan ki fita ki je ki siyo min kuma cefane. Zo ki wuce.
Ki kuma?
Sannan kuma idan kin gama wankin, ga kuɗi nan ki zo ki karɓa, babanki ya bayar, ki siyo kwaki za a yi teba.
Kwaki kuma mama, dan Allah dan Allah.
Kin fi ƙarfin kwakin ne? Wace ce ke?
Wannan ne mutumin da kike cika min baki zaki aura?
Wane ne shi?
Aibinsa kike so in gaya miki?
Yana da wata illa ne?
Talaka fakiri wanda ba shi da kwakwaran sana'ar da zai iya riƙe ke riƙe iyayenki.
Gaskiya Naja'atu, idan haka ne zan ce zuwa makarantar da kike yi wallahi bai yi miki amfani ba, saboda har yanzu baki san wane ne dan adam ba, ki har yanzu ba ki san wane ne ubangiji ba.
Dakata Fidausi, na san duk wannan faɗan da kike yi saboda ni kike yin faɗan domin ki kare mu mutuncin kaina.
A duniya ba zai faɗi ba, haka ma nasara sai an yi juriya.